تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammaci ne na Laraba wadda ta yi daidai da 21 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 6 ga watan Jun shekara 2018. Wannan shi ne darasi na 276 daga cikin jirgin darussa na karatun tafsirin kai tsaye saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, wacce take a da rasu a nan gaskiya a Zaria ta Kaduna, Najeriya. Kafin Malam Albani, Allah ya makarantar da ya sata don kira zuwa ga Alƙur'ani suna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah ya gafarta shi, ya haske kawai shi da gidan shi duniya da lahira. Karatun da yi wa take Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoci. Ɗan uwa, in ba kuma da har yanzu ba mu ci karatu a sura da cikin jirgin suna Alƙur'ani ba su nisa. Jiya mun karanto tun daga aya ta 34 da 35 da 36. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. Mun karanta ayoyin ajiya, mun ji ma'anarsu a taƙaice daga cikin tafsirin Rawai'ul Bayan, tafsiru ayatin ahkam min al-Qur'an. A yau za mu tashi a cikin wannan tafsiri gabar da malam ya ce al-ahkamu shar'iyya, waɗannan hukunce-hukunce ne na shari'a waɗannan ayoyi, musamman ayoyin nan guda biyu na farko, faɗin Allah Maɗaukakin sarki ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, da aya ta gabanta ta 35, faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa in khiftum shiqaqa bainihima. Ga shi za mu karanto daga shafi na 469. الأحكام الشرعية. الحكم الأول: ما هي الخطوات التي أرشد إليها الإسلام لمعالجة نشوز المرأة؟ Hukunci na farko a siga tambaya kamar yadda malam ya gabatar, ya ce ma hiya al-khatawat, waɗanne matakai ne allati arshada ilaiha al-islam, matakan da musulunci ya faɗakar ya shiryar da musulmi li mu'alajati nushuzil mar'a, don magance taurin kai ko kuma ƙayar baya da mace takan tada game da mijinta. Malam ya ce arshadatil ayatul karima ila tariqatil hakima. Wannan aya A sa'ad da mace zai zanta kafa tawaye ga mijinta, mace ya zanta saba wa mijinta, mataki na farko shine namiji ya bi mataki na al-nushu wal irshad, ya bi mataki na nasiha da faɗakarwa bil hikmati wal mau'izati al hasana. Zai mata nasiha cikin hikima da wa'azi wanda yake mai kyau, da qaulihi ta'ala, saboda a matakin farko Allah cewa yayi fa'idu yi musu wa'azi. Kaji mataki na farko ke. Thaniyan, mataki na biyu, al-hijran, shi kai namiji sai ka kaurace mata, bi azli firashihi an firashiha, sai ka raba makwancin, wa tarki mu'asharatiha, sai ka nisanci kusantar ta da saduwa, ka kaurace mata, da qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce wahjuruhunna fil madaji, sai ku kaurace musu wurin kwanciya, kada ka kwanta gado ɗaya da ita, kada ka sadu da ita, kada ka kusanci ta. Mataki na biyu ke. Thalithan, mataki na uku, ad-darbu ghayru al-mubarrih. Idan mataki na farko da na biyu bai haifar da ɗa mai ido ba, sai ka tafi zuwa ga mataki na uku, duka, amma duka wanda yake ba na jin rauni ko jin ciwo ba, bisiwakin wa nahwihi. In ka tashi dukan, za ka dake ta ne da aswaki, in ji malam, wa nahwihi, ko wani abu makamancin shi, ta'diban laha, za ka dake ta ne don ladabtar da ita, ba wai don kana jin haushin ta ba, a don ka ladabtar da ita. Bi qawlihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce ko wadribuhun, sai ku dake su. Rabi'an, mataki na huɗu, idan mataki na farko da na biyu da na uku ba su ci ba, ya ce idza lam tujdi kullu hadhihi alwasa'il, idan kowanne daga cikin waɗannan hanyoyi da waɗannan matakai na magance tawaye da mace kan yi wa mijinta ya zama waɗannan matakai guda uku gaba ɗaya ba su ci ba, fayan bagin tahkim, to a wannan hali sai a kai hukunci ga magabata, don ai kana da magabata, ita ma tana da su. Shi kenan sai a miƙa hukunci ga magabata, shi ne a tahkimu. Sai a samu wani daga cikin danginta da wani namiji daga cikin danginka masu hankali, masu uwa matarka, sai a miƙa al'amuranku a hannun waɗannan, a miƙa hukunci da ya kamata su yi a hannun su. Bi qawlihi ta'ala, za a haka ne saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fab'athu hakaman min ahlihi, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan har ku waliyansu, ku iyayensu, ku waɗanda kuke jibintar al'amarinsu, ko kuma ku shugabanni, ku alƙalai, kun ji tsoron akwai saɓani da ya ci gaba da faruwa a tsakanin matar da mijin, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce sai a aiko wani mai hukunci daga ɓangaren shi mijin, sannan sai a aiko a turo da wani mai hukunci daga ɓangaren ta. Kaga shi ne a tahkimu da ke sai su haɗu sai su hukunci a tsakaninsu. Malam ya ce wa an babbar dukan nan da aka ce kai miji ka yi wa matarka a sa'ad da ka bi mataki na farko bai yi ba, ka bi na biyu bai yi ba, aka ce ka tafiya zuwa ga mataki na uku ka dake ta, sai ce wannan dukan faqad waddahu alayhi salam bi qawli, ya tabbata a cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bayyana ya za a yi duka bi qawlihi, da faɗin shi da ya ce fa in fa'alna, idan matayenku suka yi muku taurin kai, suka bijire ku, suka yi muku tawaye, fadribuhun, Sai ku dake su darban ghayra mubarrih, duka wanda yake ba na wato karya kashi ko jin rauni ko fitar da jini. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce wa Ata, da malam Ata daga cikin tabi'ai, suka ce ad-darbu ghayru al-mubarrih bis-siwaki, dukan da ake nufi kai miji kai wa matarka ba duka ne da za ka zage irin yadda za ka daki katon namiji irin da ba, a duka ne da asuwaki. Wa qala Qatada, Qatada ya ce darban ghayra shaqin, duka ba na karcewa ba, na lalata fata ba, duka ba ta fasa fata ba, ma'ana dukan da ba zai fasa fatan jikinta ba, dukan da ba zai fitar mata da jini ba, dukan da ba zai sa ta yi targaɗe ko ta samu karaya ba, dukan da ba zai kumbura mata wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinta ba. Ina fata an fahimta. Wa qala ulama, malamai suka ce yanbaghi an la yuwali ad-darba fi mahallin wahid. Malamai suka ce bai kamata kai miji kai tsaye ka tafiya zuwa ga duka a mataki na farko ba ko a wuri ɗaya ba. Kaji mataki na farko, kada ya zan a matakin farko da mace za ta saba maka ya zan kai tsaye ka tafi da dukan, ma'ana ka tafi zuwa ga mataki na duka. To sa'an nan wa an yattaqiyal wajha, in ma dukan ta kama to sai ka kiyaye fuska. Fa innahu yajma'u al-mahasin, saboda fuska ita ce wato gaba wacce take tattara kyawun mace da bai kamata ka dake ta a fuska ba. Wala yadribuha bi sawtin wala asa, sannan kada ka samu dorina ko ka samu wata sanda ka ce da ita za ka dake ta. Wa an yura'i at-takhfifa fiha at-ta'dib, sannan ka lura a sa'ad da za ka dake ta, ka dake ta da sauƙi, kai mata duka wanda yake ba na wato asalin wanda wato za a ce na jin ciwo ko jin rauni ba ne. Ma'ana a sa'ad da za ka ladabtar da ita, to ka lura ka dake ta duk duka cikin sauƙi ala afdalil wujuh, wato ta yadda ya dace, wanda in an lura an kalla za a ga kayi abin da ya kamata ba ka ƙetare ba, ba a ga tasirin wucewar shi a duka ba. وقد سئل عليه السلام، أن تنبيه النبي صلى الله عليه وسلم aka ce ma haqqu imra'ati ahadina alaina, menene haƙƙin matar ɗayan mu akan mu? Ma'ana menene haƙƙin matarka akan ka, ko kuma menene haƙƙin matarka idan ba mace ɗaya kake da ita ba? Annabi sai ya ce an tut'imaha idza ta'imt, abin da ka ci ka bata ta ci, wa taksuha idza iktasait, idan ka ɗinka ka sa to kai ma ka ɗinka mata. Wala taqribil wajha, in har ta yi laifi, ka bi matakin farko ba ta bari ba, ka bi na biyu ba ta bari ba, ka tafi zuwa ga mataki na uku na duka, annabi ya ce to kada ka daki fuska. Ina fata an fahimta, ba wai dukan aka hana ba, in ka tashi wala taqribil wajha, ka nisanci fuska, kada ka daki fuska. Wala tuqabbih, sannan kada ka muzanta ta. Wala tahjur illa fil bait, sannan kada ka kaurace mata sai a gida. Ma'ana kada ka kaurace ka bar gidan ko kai tafiya ka bar garin gaba ɗaya, a'a, ba ka kyauta ba. In ma za ka kaurace mata, ka kaurace mata a cikin gida. Shi ne annabi ya ce wala tahjur illa fil bait. Kaga wannan na daga cikin haƙoƙi waɗanda ya kamata mazaje su riƙa lura da shi. A sa'ad da ka kula da haƙoƙin da ke kanka na iyalinka, to a wannan lokaci ne in har mace ta yi maka ƙayar baya, to a lokacin za ka bi waɗannan matakan da waɗannan ayoyin suka bayyana. Don wasu ba su damu da abin da matayen suke ci ba, ma'ana me suka ci ba damuwarsu ba ce. Wani rabon da ya wa matar shi ɗinki fiye da shekara 5 ko shekara wasu shekaru. Amma da ta saba mashi sai ga ai shi ne mai gida, dole ta mishi biyayya. Ta yaya za a ta maka biyayya? Baka kula da ita ba, haƙoƙinta da ke kanka na wajibi ba ka sauke su ba. Ka yi ɗinki kala 20 amma baka yi mata koda kala ɗaya ba. Ka ci abin da ranka ke so, kai kuma ka ba ta abin da ba shi take so ba, ma'ana dole take cin abin da ka ba ta a gida. Baka damu da lafiyarta ba, baka damu da 'ya'yanta ba, baka damu da ita ba. Ta yaya za a yi in ta yi maka laifi ka ce za ka ɗauki mataki? Nan ana maganar ka kula da duk haƙoƙin da ya kamata game da matarka, to sai ta yi maka ƙayar baya, to shi ne ake cewa ka ɗauki waɗannan matakai. Ina fata mun fahimta jama'a. Wannan shi ne adalci. Wannan shi ne adalci. Wani yana nan tare da matar shi suna cin bakar wuya shekara 5, shekara 7, shekara 10. Ta yi haƙuri da talaucin shi, ta haƙura da rashin shi, babu ɗin shi ta haƙura ta jure. Duk wani haƙƙi nata sai ta yi haƙuri a lokacin da bai da shi, sai ta yi haƙuri ta kau da kai. To madadin a sa'ad da ya samu sai ya tuna da alheran da ta yi na haƙuri da shi a sa'ad da ba shi da shi, sai ya kyautata mata. To wani a wannan lokaci zai fara tunanin ya za a yi ƙaro aure, ko ba haka ba ne? Ta kuma a lokacin sai ta tada ƙayar baya, sai ta ɗauko ƙa'idar nan tasu ta mata cewa ta sha wahala da kai. Da gaske ne, ba ta sha wahala da kai ba, ta sha wahala tare da kai, ba wai ta yi wahala da kai ba don mahaifiyarka ce ta yi wahala da kai. A ta dai sha wahala tare da kai. Madadin a sa'ad da daɗi ya zo sai a jiyar da ita daɗi. Wata matar mijin ya cinye mata kujeru wanda iyayenta suka kawo da shi. Jeranta na ɗaki duk sun cinye saboda bai da abin da zai ci da su. Ta ɗiba a siyar a siyo abinci. Tsakani da Allah, wannan namijin ya mata adalci a sa'ad da aka samu sauƙi? Madadin ta samu sauƙi ta ji daɗi ya kyautata mata ya tafi je ya kawo aure, ya mata adalci? Bai mata adalci ba. Mata adalci ba. A wannan yanayin in ta yi mishi ƙayar baya, tare da ba haka ya kamata ta yi ba, in ta yi mishi ƙayar baya bai kamata ya claim right ɗin shi ba, bai kamata ba. Da kamata ya sa'ad da ya samu kuɗi ɗin nan, to sai ya kujeru masu kyau, ya yi mata wani akwati, ya yi mata kaza, ya siyo mata kaza, ya siyo mata kaza, sai kawo 100,000 sai mata. Sai ce, to amma wance zan ƙara aure. Na da za a samu sauƙi. Wallahi za a samu sauƙi jama'a. Amma tsakani da Allah wasu mazajen ba su yi ma matayensu adalci tsakani da Allah. Don haka sai ta ga ta wahala, ta wahala, shi ke da yanzu kawai daɗi ya zo, wata za ta zo a ji daɗin tare da ita. Shi ke sai ta ta kaza, ta ta kaza, ta ta kaza. Ku duba, ku dubi hadithin da ya ce ma haqqu mar'ati ahadina alayhi. Menene haƙƙin matar ɗayan mu a kai? Faqala an tut'imaha idha ta'imt. In ka ci ka bata ta ci, wa taksuwaha idha iktasayt. In ka ɗinka ka sa to ka ɗinka mata. Ka kula da waɗannan? Baka kula da su ba. Sannan kuma sai ka ce te maka rashin kunya ko te maka tawaye ko te maka rashin da'a da biyayya. Wata matar ita take ci da shi, ta ciyar da 'ya'yan shi, te musu ɗinki, te musu kaza, te musu kaza. To kaga wannan ai kai dole ma kai haƙuri. Ko kuwa jama'a, dole kai haƙuri. Tare da ba haka ya kamata ba, don matarka ta ci da kai. Allah ya sa hajiyar birni ce, tana da kuɗi, ta ci da kai, ta yi maka kaza, ta yi maka kaza. Yana daga cikin haƙoƙinka a kanta Allah ta munna alai idza anfaqat Alaihi wa ala auladi, don ta ci da shi, ta ci da ƴaƴan shi, bai kamata ta yi mishi gori ba, bai kamata wannan ya zama dama da za ta rena shi ba. Amma fa in da gaske kana so ka zama namiji a gidanka, ko ka zama namiji azzauju, ka zama arrajul a gidanka, to ka ɗauki nauyin komi na gidanka, har biyo wata da za a sha a gidanka ruwa ya zama kai kake kawo. Tsintsiyar shara kai za ka kawo, ɗan kunnen ta kai za ka siya mata, lalle da za ta kai za ka yi mata, kaya, ɗan kwali, takalmi, cinta da shanta da rashin lafiyarta da komi na buƙatar rayuwarta. In kana so ka zama namiji a gidanka, to ka tsayu da waɗannan. To sannan ne in an maka kayar baya, sai kai ma ka tsaya akan to lalle sai an maka biyayya. Ina fata an fahimta ta. To wannan shine adalci, shine adalci jama'a. Don wasu a cikin kalmominsu akan samu tatarruf, tatarruf, sai a yi ta magana akan dole mata su yi mazaje biyayya, dole in te maka kaza ka ɗauki mataki na kaza a kanta. Kai kuma tsakaninka da Allah, haƙoƙinta na aure na wajibi, annafaqatu was-sukna wal kiswa, ka tsare mata su tsakaninka da Allah. Ko mun fahimta da kyau jama'a? Wannan shi ne adalci. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Malam ya ce wa ma'a anna darba mubah, tare da cewa duka da aka ce a yi wa mata, a daki mata, kun ji wani irin duka ko? Duka ga irin shi, an ce darban ghayra, to duka tare da cewa halal ne, Alƙur'ani ya halatta, sunna ta halatta, sai malam ya ce tare da haka faqad ittafaqa al-ulama, malamai sun haɗu ala anna tarkahu afdal, cewa kai namiji kada ka daki matar shi ne abin da yake, shi ne abin da yake. Tare da in kai a matakin dukan ya halatta, amma kada ka dake ta shi ne abin da yafi, da qaulihi alaihi salam, saboda faɗin annabi da ya ce walan yadriba khiyarukum ko khiyarukum, mafificin daga cikin ku mazaje, to za a ga baya dukan mata. Mana wanda ya fi a cikin ku shi wanda bai dukan mata. Ba a ce haramun ba ne in har hakan ta kama a bisa yadda ya kamata. To amma khiyar ɗin wanda ya fi kowa cikin ku to bai dukan mace. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi bai haƙa ya rawaice shi daga Ummu Kulthum, yar gidan Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan kun ji hukunci na farko jama'a. Malai ya ce al-hukmu thani, hukunci na biyu, hal hadhihi al-uqubatu mashru'atun ala tartib? Shin waɗannan matakai, waɗannan hukuba, ka kaurace mata in bata ji ba ka dake ta, shin waɗannan hukubar a jere suke? Don haka dole ka bi mataki na farko, sannan mataki na biyu, sannan mataki na uku. Ma'ana kenan bai halatta ka tafi zuwa ga mataki na ƙarshe ba a karan farko in har a jere suke kenan. Shin waɗannan hukumar an shar'anta maka su ne ala tartib, a bisa mataki mataki? Malai ce ikhtalafa ulama fi al-uqubat al-waridati fil ayati al-karima. Malamai sun yi saɓani game da hukumar da ta zo a cikin wannan aya, hal hiya mashru'atun ala tartibi am la? Shin hukuma ce a jere dole ka bi mataki bayan mataki, ko kuwa a'a, kana da iko ka zaɓi wanda kake so? In matar ka ce maka laifi sai ka zaɓi wanda kake so, ko kuwa a'a, dole ka bi matakin farawa da wa'azi, sannan ƙaurace, sannan sai duka? An fahimta abin a mataki yake ka iko kai zaɓi. Fa qala jama'atun min ahli al-ilm, wasu suka ce innaha ala tartib, dole ka bi matakan a jere a yadda su. Fal wa'u fi shurut, mataki na farko ke sa'ad da kake ganin wato kai baya ta faru ga matar ka, to sai ka fara wa'azi. Ka sai Sannan mataki na biyu, alhajru inda hudurin nushuz. A sa'ad da ƙayar bayar ta bayyana, to sai ka ƙaurace mata. Thumma darb, to sa'an nan sai ka tafi mataki na uku, shine duka. Wala yubahu darbu inda ibtida'in nushuz. Dan haka duka shine matakin farko ba. Mun ji maganar ita ce kusa cikin malamai da wa wanda ce mazhabar Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ce yajuzu darbuha fi ibtida'in nushuz. Kaji Shafi'i ya ce a karan farko ma ya halatta ka iya duka. Wa man shaqul khilaf bain ulama, asalin abin da ya kai ga malaman suka samu saɓani shine ikhtilafuhum fi fahmi al-aya, saɓani da suke game da fahimtar wannan aya. Famar ra'a tartiba, wanda yake ganin dole a bi matakai kafin a kai ga mataki na ƙarshe, mataki na duka, qala, cewa yayi innal wawa la taqtadi tartib, la taqtadi tartib. Ita wawun ɗin nan wato ba ta hukunta jeranta, bal hiya li mutlaqil jami'. Mana famar ra'a ghayra tartibi kenan, wanda yake ganin ba wato asalin hukuncin ba a mataki yake ba, to sai suka ce ai waw ɗin nan da ta zo tsakanin kowanne hukunci, waw ce wacce ta zo don ta haɗa hukuncin, ba don ta jeranta su ba, ba don ta sanya su a mataki bayan mataki ba. Don haka suka ce bal hiya li mutlaqil jam'i, ta zo ne don ta haɗa hukuncin, ba don ta sanya su a mataki bayan mataki ba. Don haka suka ce falizauji, ya halatta ga miji an yaqtasira ala ihda al, ya iya taƙaituwa a ɗaya daga cikin hukubobin, ayyan kana, kuma wacce ce daga ciki. Mana ya iya yin wa'azi kaɗai sai ya tsaya, ko kuma ya ɗauki na ƙarke shi ne dukan sai ya tsaya a haka suka ce. Walau an yajma'a bainaha, kuma suna ganin ya iya haɗa wato hukuma biyu, ya ɗauki guda biyu daga ciki waɗanda yake ganin sun yi mishi. Dan dilalar haka shi ne wawun ɗin, dama wawun akafi a cikin larabci na daga abin da take fa'idantarwa shi ne tufidu mutlaqal jam'i lima qablahu wa ma ba'dahu. In ka ce ja'a zaidun wa amrun, to kana cewa zaidu da amru sun zo ba tare da gabatuwar zaidu akan amru ba. Kawai tana cewa zaidu da amru sun zo, amma wanne ya riga zuwa sannan wanne, wa ba ta hukunta haka a larabci, ba kamar thumma ba ce, wanda thumma tana daga cikin hurufin aqaf, sannan tufidu at-tartiba. Ina fata mun fahimta. Malam ya ce wa dhahaba wa man dhahaba ila wujubi at-tartib, malaman da suka tafi akan cewa wajibi ne waɗannan hukunci a biyar da su ta matakai, a fara da wa'azi, ƙauracewa, sannan sai mataki na uku shine duka. Waɗanda suka tafi akan haka yawa anna zahiral lafzi yadullu ala tartib, suna ganin ai zahirin lafazin alqur'ani nuni yake akan wajibi a bi waɗannan matakai. Wal ayatu, suka ce ai ita ayar waradat ala sabilit tadarruj, ta zo ne don ta bayyana hukunci a bisa matakai, min ad-da'if ila al-qawi. A fara da hukunci mai sauƙi shine wa'azi, sannan sai a tafi zuwa ga hukunci mai ƙarfi, thumma ila al-aqwa, sannan sai mafi ƙarfi. Ina fata mun fahimta. Ad-da'if wa'azi, al-qawi shine ƙaurace mata, to sannan mataki mafi ƙarfi shine ad-darb al-aqwa ke. Suka ce fa innahu ta'ala, saboda Allah maɗaukaki, ibtada'a bil wa'z, da wa'azi ya fara, thumma taraqqa minhu ila al-hijran, daga nan suka aka tafi mataki na biyu shine kauracewa, thumma taraqqa minhu ila ad-darb, sannan sai aka tafi mataki na uku shine duka. Wa dhalika jarul majra at-tasrih bi wujub at-tartib, sai ya zama wannan yadda kaga ayar ta zo, sai ya zama an wadatu daga a ce maka dole ka bi tsarin.
Yadda ayar ta zo, to ka gudanar da ita a haka. Fa idza hasala al-gharad bi tariq al-akhaf wajaba al-iktifa'u bihi. Suka ce idan aka samu biyan buƙata game da hanyar da take mafi sauƙi, kayi wa'azi, shikenan sai aka ci matar da sai ta wa'azantu, ta ɗan yi kuka da imani, ta zo ta baka haƙuri, to kaga ai wajibi ka kame, ko ba haka ba? Kaga wajibi ka kame shi ne fa idza hasala al-gharad bi tariq al-akhaf, shi ne kamar wa'azi ɗin ke, wajaba al-iktifa'u bihi, dole ka taƙaitu da nan. Ba za ka ce to ai dole sai kuma ka ƙaurace, ai sai ta gane matsayinka, ai sai ta yi kaza. Ina fata mun fahimta. Dan ka san wani namijin da kama karya yake a gidan shi. Allah shi ke nan. Malam ya ce walam yajuzil iqdamu ala tariq al-ashad. A sa'ad da matar ta wa'azantu da wa'azin da kai mata a matakin farko, to dole ka takaitu da wa'azin. Ma'ana kada ka tafi zuwa ga mataki na gaba, mataki mafi tsanani, don a wannan lokaci kuma sai ya zama ka shiga hanyar cutar da ita, sai zama ka kai matakin da Allah ya ce fa in ata'anakum fala tabghu alayhin sabila. In matayen ku suka yi muku da'a, to kada ku nemi hanyar da za ku cutar da su. Kai mata wa'azi ta ji, ka faɗakar da ita ta gyara, to kuma sai me? Ina fata mun fahimta. Malam ya ce aqulu, ni Sabuni sai na ce wala alla hadha huwa al-arjah. Ta yi wannan magana ta biyu da suka ce wannan hukuma a jere take daga wannan mataki sai wannan, wannan maganar ita ce mafi rinjaye li zahirin ayatil karima, saboda shi ne zahirin wannan aya wacce muke tafsirin ta, wacce muke karatu akan ta, wallahu a'lam. Wannan maganar ita ce daidai jama'a, don ta fi dacewa da manufofi na shari'ar musulunci. Don dama manufar shari'a ba ta kuntata wa mace, ta zalunci mace ba, don ta cutar da mace ba. Mecece manufar? Shine mace a zauna da ita lafiya. To a sa'ad da za ta ɗauko wani nau'i na cutar da miji, sabawa miji, ta waye da ƙayar baya, to a wannan lokaci sai a ɗauki mataki mafi sauƙi magance wannan ɗabi'a ta ta. Idan ta wa'azantu, to dama abin da ake fata ke shi sai a kame, ba za a cutar da ita ba, ba za a ƙaurace mata ba, don dama manufar ta zauna da mijinta lafiya, ba manufar a cutar da ita ba, ba manufar shari'a ne a dake ta ba, ba manufar shari'a ne a ƙaurace mace ba, manufar a zauna da ita lafiya. Wataƙil da ba ta ɗauko waɗannan ɗabi'u ba, da ba a ɗauko wannan ayar ma gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Malam ce wallahu a'lam. قال ابن العربي، الإمام أبو بكر ابن العربي ما أحسن ما سمعت في تفسير هذه الآية قول سعيد بن جبير. Magana mafi kyau da na ji game da fassara wannan aya ita ce maganar Sa'id bin Jubair. Faqad qala Sa'id, ya ce ya'ibuha, miji zai yi wa matar shi wa'azi, fa in hiya qabilat, in ta karɓi wa'azin, to masha Allah, ma da dama abin da ake fata ke. Wa illa, in kuwa bata ji wa'azin ba, hajar, sai ya kaurace mata. Fa in hiya qabilat, idan kaurace da yayi mata ta sa ta wa'azantu ta dawo cikin taitayinta, to shikenan. Wa illa, in kuwa da ya kaurace mata abun ma ci gaba yayi, daraba, to sai ya dake ta. Fa in hiya qabilat, idan ya dake ta sai ta ji zafi, ta dawo cikin taitayinta, ta bar abin da take yi, qubilat, shikenan sai a karɓi tuban da ta yi. Wa illa, in kuwa an dake ta duk da haka ta ci gaba da dogewa, dan ka san wajen aka dake ta kamar ma ƙara firgita ta aka. To shikenan, da aka dake ta sai ta natsu, sai ta dawo cikin taitayinta, shikenan. To kaga sai ka kame. In kuwa har da kake ta sai ta ci gaba da abin da take bata fasa ba, to ba ci gaba da dukan za ka yi ba, dan ba mala'ikan duka ba ne, ba ci gaba za ka yi. Me za ka yi? Sai ma da ya ce ba ta hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, sai a Idan al'amarin ya kau, an samu daidaito, fala sabila lahu alaiha. To kai miji baka da wani iko a matarka da za ka samu damar cutar da ita. Fa in abat, idan aka yi hukunci, aka yi zama, aka yi sulhu, amma duk da haka ta hau dokin naki, ta ci gaba da tawaye da ƙayar baya. An fahimta? Haka ne ko? Amma mun yi tsallake. Inda ya ce ko wa illa ba'atha hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha fayanzurani mimman ad-darar. Sai su yi nazari, su yi bincike, wai wannan matsalar daga ina ta taso, shin daga mijin ne ko daga ita matar ne? Wa inda zalika yakunu al-khulq. To a wannan lokaci in har ya zan cutarwar daga ita matar ne, to sai a yi khul'i. Shikenan sai ta kawo sadakin mijin da ya bata ya aure ta, ta mayar mishi. Shikenan sai a raba aure. Waruwiya an Ali karramallahu wajhahu mimma yu'ayyidu dhalik. An ruwaito daga Sayyidina Ali, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yarda, na daga abin da ke ƙarfafa wacce fassara da aka samu ta daga Sa'id dan Jubair. Fa innahu qala, Ali ya ce, ya'iduha bi lisani. A karan farko sai ji yayi wa matar shi wa'azi, yi mata wa'azi da baka, yi mata wa'azi da baka. A ganin ana ta cewa kai mata wa'azi, kai mata wa'azi. Ba ce idan kai ka saba karantar da ita, to zai maka saukin zaunar da ita kai mata wa'azi. In kuwa ka bar ta ne ba ka karantar da ita, sai dai kawai ka biya buƙatar ka da ita, buƙatar sha'awa, sai dai ta maka girki, sai dai ta ma 'ya'yanka hidima, ta maka shara, ta maka kaza, ta maka kaza. Dama ba ka karantar da ita, to yana da wuya in ka zo yi mata wa'azi ta iya sauraron ka. A to dama kana karantar da ita, to wancan zauna mana, kin ga kaza, kin ga kaza, kaza bai dace ba, ki ga kaza ba, ki ga kaza ba. Wa'azi a nan ba lallai sai ka haddato ayoyi da hadisi ba, wa'azi. Ina fata mun fahimta. Ba lallai sai ka zama kamar Ibnu Jarir ba, ka lura da abubuwan da ta wance kaza ai ba daidai ba, wance kaza ai ba. Kai mata wa'azi, ka faɗakar da ita, ina fata mun fahimta. In kuma malami ne kai, to sai ka haɗa mata da ayoyi. Ina fata an fahimta. Tare da cewa wasu suna ganin matayen da suke ustazai ba su bai jin wa'azi, ma'ana sun fi tawaye ga aya. Suka ce matar da take jahila ba ta san addini ba, in ka jawo mata aya ba wuya ga ta ka iya jawo ta daidai ba. Ai da yawa. Ita mata mijinta ya tashi ƙara aure, ta yi ta bala'i, ta yi ta bala'i, ta yi bala'i, ta yi masifa. Ya yi nasiha, ya yi nasiha, ya kai gaba ɗaya ta ƙi, sai je ɗauko malamin ta na islamiyya. Ya zo zai mata nasiha. Ya fara jawo ayoyi, ta ce ɗan dakata da waɗannan ayoyi fiye da shekara 10 na haddace su. Da haka ka ɓata ma kanka lokaci. Duk abin da suke nufi na sani. Amma dai wallahi ni dai aure ne to ba na zai ta yi shi kenan. Ma'ana kada ya ɓata ma kan shi lokaci. Haihuwa. Allah shi ke mata a riƙa jin wa'azi don Allah. A riƙa jin wa'azi. Don haka shi ne gashi ya ce, ya ibu ha bi lisani. Wa'azi zai fara yi mata da bakin shi, harshe, wa'azi zai fara yi mata. Fa in intahat, in ta hannu, don wallahi wata ana yi mata wa'azi za ka ga ta daina. Ana faɗakar da ita za ta daina. Ana nuna mata za ta fasa, shi ke. To idan har ta hannu, fala sabila lahu alaiha, bai da wani iko akan ya cutar da ita ko ya kaurace mata. Fa in abat, in ta ƙi jin wa'azi, hajara madja'aha, sai ya ƙaurace wa shimfiɗarta. Fa in abat, in har ƙaurace wa shimfiɗarta bai wa'azantar da ita ba, darabaha, to sai ya dake ta. Fa in lam tatta'iz bid-darbi, in dukan ma bai sa ta wa'azantu ba, ba'atha al-hakamaini. Shikenan sai a turo wakilai daga ɓangaren shi, haka daga ɓangaren ta, sai su zauna, sai a wato tattauna, sai a Ina fata an fahimta. Malai ce al-hukmu thalith, hukunci na uku, hal yajuzu fil hakamaini an yakuna min ghairi al-aqarib? Shin ya halatta waɗannan masu hukunci su zan ba daga dangin miji ko matar ba? Nassin Alƙur'ani ne cewa ya fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. To shin ya halatta a samu wani wanda ba dangin mijin ba ne, watakila aboki ne, a watakila abokin kasuwanci ne, abokin neman ilimi ne, a watakila ma ba su haɗa komi da shi ba, inda ma kawai wata haɗuwa ce can. Ya halatta a turo shi ya zama hakaman ta ɓangaren shi, yanzu hakaman min gairi ahlihi kenan, ba daga dangin shi ba, ba daga jinin shi ba, ba daga ɗan uwan shi ba. Haka ma mace a samu wani daban, ta a ce alƙali ya wakilci, wato ya kasance wakilinta, ya zama hakaman alaiha. Shin hakan ya halatta? Malam ya ce zahirul ayati annahu yushtaratu fil hakamaini an yakuna min al-aqarib. Zahirin ayar ta zo ne da shari'a zahiri cewa waɗannan masu hukunci lallai su kasance daga dangin miji da ita mata, da kaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Waɗannan malamai suka ce wa anna zalika ala sabilil wujub, ya zan masu hukuncin daga dangin shi ne ko danginta, to haka dole ne. An gane jama'a? Malam ya ce walakin ulama, sai dai su malamai, hamaluhu ala wajhi al-istihbab, tunda asali umarni ne, umarni kuma a nusus na Alqur'ani da sunna asluhu lil wujub. Sai malamai suka ce tare da umarni ne, amma sai suka ɗauke shi a matsayin mustahabbanci. Wa qalu, sai waɗannan malamai suka ce idza ba'atha al-qadi al-hakamaini, ko idza ba'atha al-qadi hakamaini min al-ajanibi jaza. Idan aka samu alƙali sai ya wakilta wasu daban wanda ba ɗan uwan mijin ba kuma ba ɗan uwan matar ba, alƙali ya hukunce, ya naɗa su, ya asalin wakilta su akan su zo su zauna a madadin waɗannan ma'aurata. Malai ce idan haka ta faru, to ya halatta alƙali sai ya tura wasu wakilai daga ɓangaren shi, ba daga ɓangaren ta ko ɓangaren mijin. Ina fata an fahimta. Suka ce hakan ya halatta, li'anna fa'idatal hakamaini at-ta'arrufa ala ahwali zawjayn, saboda fa'idar waɗannan masu hukunci shi ne su yi bincike game da me ya faru, shi mijin a yi bincike game da shi, ita matar a yi bincike game da ita, a yi bincike game da sanin halayyar, ɗabi'ar, menene ya faru a tsakaninsu. Wa ijra'u sulhi bainahuma, sannan in an yi binciken sai a gudanar da sulhu a tsakaninsu. Ai shine asalin fa'ida, ina fata mun fahimta. A yi bincike game da shi, laifin ba daga gare shi ba, a bincike ta, bayan binciken sai a zauna sai a yi sulhu a tsakaninsu, in a yi mishi nasiha, in a yi mishi fada, in a nuna mishi laifin shi da kurakuran shi, haka ita ma daga baya sai a yi sulhu. Ai shi ne fa'ida. Sawa'un waɗanda suka yi sulhun dangin ma'auratan ne ko ba dangin ba, almuhimmu dai a yi sulhu, ko ba yau shi ya ce hakan ya halatta. Wa shahadati ala zalimin ma, da kuma shaida a cikin miji da mata, wanne ne azzalimi, waye ya cuci wani? Shin ita matar ce ta cuci mijin ko shi ne yake cutar da ita? Ai bincike a gano haka. Malai cewa hadal gharad, wannan manufa ta ayi bincike, a yi sulhu, a gano wake da gaskiya, waye bai da gaskiya, wannan manufar yu'addihi al-ajnabi kama yu'addihi al-qarib. Dangi na kusa, wato wanda ba dangin ma'auratan ba, yana iya, wato suna iya samar da wannan maslaha, ko irin yadda dangi na kusa Sai dai su dangi na kusa kowanne ya fi sanin halin ɗan uwan shi. In daga ɓangaren mijin ne, dama sun san halin shi. Wataƙila za a san ai dama wani bai da haƙuri misali. Wataƙila in daga ɓangaren ta ne, sai a gano ai dama wancan mun san ta da taurin kai da kafiya. Kaga dama sun san halayyarsu da ɗabi'arsu. Don haka sai ya zan illa annal aqariba a'rafu bi hali zawjayn. Me yasa Allah ya ce ya zan daga iyalan? Hikimar haka shine saboda ai kowanne mai hukunci ya san ɗabi'ar wanda ya zo yake wakilta wurin wannan sulhu. Malam ya ce talaban lil islahi min al ajanib wa ab'ad 'an at-tuhmati bil mayl li ahli az-zawjayn. Wato sanin halayyar su, wannan shi zai sa ya zan an samu sulhu, sannan ya zan an kore tuhuma da karkata ga ɗaya daga cikin ma'aurata. Ma'ana babu wanda zai zan dan ka zo daga ɓangaren shi sai ka goyi bayan naka. Kaga yanzu ya zama ba sulhu kake nema ba ke, ko kuma dan ya zo daga ɓangaren da sai ya goya mata baya, kaga wannan ba sulhu ba ke. Malai ce lidhalika kana al-aula wal awfaq an yakuna ahadul hakamaini min ahli az-zawj wal akhar min ahli az-zawja. Abin da yafi dacewa, yafi kamata a lura da shi, ya zama waɗannan masu hukunci su zama daga dangin ma'aurata. Abin da ya fi dacewa. Amma idan ya zama an samu daga wani al'ajani kuma aka samu daidaito da sulhu, to dama kan ai buƙatar majihadi sallah yadda suke cewa dama dai a samu daidaito, to kuma an samu daidaiton, shi kenan shi ne buƙata, kuma buƙata ta biya. Sai ya zan kenan abin da ya fi a samu daga iyalansu, daga danginsu, daga ‘yan uwansu. Amma idan an rasa, aka samu daga wani wanda ba su haɗa jini da shi ba, to ya halatta. Qala al-Alusi, Malam Alusi ya ce wa khussal ahlu, an keɓanci ambatan iyalin ma'aurata ne a cikin ayar, li'annahum atlabu lis-sulh, saboda sai sun fi son a yi sulhu fiye da a raba aure. Dan idan wani al'ajalin ne zai ga to kuma an raba auren shi na ruwan shi. Amma idan ɗan uwan shi ne, ɗan uwan mijin ko ɗan uwan matar, ya tabbatar in an raba auren za fa ta dawo gidansu ne ta ci gaba da zama. Labari zai yaɗu, mutuncinsu zai zube. Kaga sai ya fi son a yi sulhu fiye da a ce an raba, ko ba haka ba? Ka ji hikimar ya zan haka mai su zama daga iyalan ma'aurata. Kaga in daga dangin shi ne, ba za su so su raba, wato shi rabu da matar shi ba sa su haka, ko ba haka ba? Haka in daga danginta ne, ba sa so ta rabu da mijinta ba. Shi ne ce wa usal ahlu bi annahum atlabu lis-sulh wa a'rafu bi batin al-hal, su suka fi kowa sanin halayyar nasu ya nasu. Kun fahimta jama'a? Sai shi ma ya ce wa hadha ala wajhi al-istihbab. Shi ma dai hakan mustahabbi ne, ba wai dole sai in ya zan daga iyalan ma'aurata ba, mustahabbi ne ya zama haka. Sai ce wa in nasaba min al-ajanibi jaza. Idan ko aka kafa wasu a matsayin masu hukunci akan ma'aurata masu yin sulhu, sai ya zama ba daga dangin ma'auratan ba ne, to ya halatta, tare da abin da ya fi zama daga danginsu. Kun fahimci wannan hukuncin, jama'a? Don haka idan matsala ta faru tsakanin ma'aurata, Allah shi kiyaye, ba haka ake fata ba. An bi matakai, ya zauna da ita, ya yi wa'azi, ya yi kaza, ya yi kaza, abu ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, shi kenan, to sai a samu wakilan shi da wakilanta ko wakilin shi da nata, sai su zauna. Allah madaukakin sarki ya ce in dai da gaske su wakilan suna son sulhu, manufarsu ita ce su daidaita tsakanin wannan aure, a tabbatar da abin da yake maslaha, to Allah madaukakin sarki zai datar da waɗannan ma'aurata, za a ci gaba da zaman aure. Wannan yana daga cikin hanyoyi na magance almashakil azzawjiyya, wato matsaloli na zamantakewar aure a musulunci. Kenan ya kamata a cikin Dattijo ba lallai mai shekaru, kiyaye, don dattako ba a shekaru ba ne. Wani mai shekaru sai zama dattijo ba ne, wani mai ƙarancin shekaru sai zama dattijo. A samu mai dattako, dattijo a cikin kowane iyali, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma wannan yana nuni a kan kenan ya kamata al'umma musulmi ya zama a zamantakewarta akwai waɗansu waɗanda za ka ce manya ne, masu mutunci ne a cikin community, a cikin zamantakewar mutane, waɗanda in matsala kaza ta faru tsakanin wani da wani za su sulhunta. In matsalar aure ce, za a ce to a tafi gurin su wani. In matsala ce ta rikicin bashi, wani da wani, a rikici ne tsakanin wani da wani, rikici na gida, rikici na gona. A cikin zamantakewar musulmi yana da matuƙar muhimmanci ya zama akwai wasu manya a anguwa ko a gari waɗanda in rikici ya faru ana sanar da su a karon farko, su iya magance wannan matsalar gabanin a ce an tafi kotu ko an tafi gurin jami'an tsaro, ko an je police station, ko an je kaza, ko an je kaza. Wannan yana daga cikin tsari na zamantakewar musulmi, jama'a. Ana kada ya zama duka anguwa kowa yana ganin kowa bai isa. A ya kamata ya zama ko dai a samu wani babba dattijo ko a samu wani malami babba wanda kowa ya yarda da shi. Ba lallai yadda ta ba, amma yadda ta nagarta ta fuskar ɗabi'u da halaye, wanda ko da ba aƙidar ɗaya da shi ba, amma kana ji ba zai ba a zalunce ka ba, zai iya maka adalci. Allah madaukakin sarki shi ke. Sannan malam ya ce al-hukmu rabi, hukunci na huɗu: man al-mukhatabu fil ayati al-karima wa in khiftum shiqaqa bainihima. Faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce idan har kun ji tsoron.